Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, wata matsala ce nake son ɗan yi mana ishara zuwa gare ta, wadda na gani ta wasu mutane, wasu 'yan bori masu suna 'yan inna, waɗanda suka yi tasu sanarwa gidan rediyo game da cewa suna neman kamar shugabannin ƙasar Nijar su haɗa kai da su don ƙasar ta samu zaman lahiya. Har suka kawo cewa Seyni Kountché ya haɗa kai da su shi.
Haka zalika, wata ƙungiyar 'yan bori da aka yi wa lakabi da 'yan doguwa a ranar yau ita ma ta yi wani taro inda ta gayyaci mambobinta da su yi nazari akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki. A ƙarshe dai sun fitar da sanarwa suna kawo goyon bayansu ga sojojin tare da yin Allah waddai da kuma matakin da ƙungiyar da yawo da kuma UEMOA suka ɗauka dangane da ƙasar ta Nijar.
Muna son CEDEAO ta sha iya yakinta, don mu mun hita yaƙi, don dogage gare mu. Dogage gare mu, mu da doguwa na muka tsahi. In yaƙi aka so Nijar da doguwa na dan azalta da ta iske azaliya. Nijar da al'ada ta fara kuma da al'ada ta ka karewa. A sa doguwa gaba a ci yaƙi, ƴan Faransi in nan da ƴan CEDEAO su yi gudu kawar da kasan hwara na hiro su bar mu na Nijar kinmu. Saboda mun kai musu su can inga don su san gargajiya gaskiya ta. Da ƴan an bar al'ada komi lalace shi kai. Lokacin akwai al'ada ba mu san wa gaba Nijar. Malamai su yi al'ada su, mu ko mu al'ada, tun da al'ada ta da mun ka iske tun kakin kakin ne, Nijar ma da al'ada na an ka kawa. Na a tattalo gargajiya ta komo a gani ana kumya Nijar ba mu kumya har abada abada. Sai dai CEDEAO ta kumya da ita da Faransi. Jahwata dama ba son mu su kai ba. Muna ga son su. Ba su da komi bancin su gama rikici cikin ƙasar Nijar. To Nijar ba a rikici ciki. Ba a rikici ciki don lokacin Kunce bai bari mu baya fa. Da ya taso shi na can 'yan bori ku game a ranta. Mu taru kowa shi sa kayan borin shi mai irin nashi shi ƙasar mu ta kwan lahiya ta kare lahiya, sai da ya kare iko ba a samu wani barka ba. To ko yanzu muna son soza, muna baya gare su dubu bisa dubu. Mun ce Allah dogagen mu kuma sun ce su, kuma kowa ya san tsahi. Ko Bazabarme kake, ko buzu kake, ko bahaushe kake, ka san gidanku ana tsahi.
Da dai sharuɗa dalilansu da suka kawo cewa Nijar an kawa ta da al'ada, da al'ada ta ka ƙarewa, malamai su yi tasu al'ada, su ma a bar su su yi tasu al'ada. To, zan yi mana ishara a taƙaice zuwa ga abubuwa guda huɗu ko biyar haka. Abu na farko da ya kamata mu sani, inda suka jingina kansu cewa su laƙabinsu 'yan doguwa. Ta wanda ma ya kamata mu sani, aljana mai suna doguwa ma babu ita kwata-kwata. Wannan shine abu na farko. Babu wani dalili da yake tabbatar da cewa ga wata aljana wadda su yanda suke siffantawa wata mai tsawo ce, ba a ganin iyakar tsawonta, ga abubuwan da ta kai, in ka ga jikin mutum ya shanye ta, ta shanye shi. To wannan aljana mai wannan siffa ɗin babu wani dalili da yake tabbatar da ita a nassance ko a hankalce. A al'ada ta Larabawa ko waɗansu ƙabilu ba mu samu ba suna da irin wannan, sai Hausawa su suka gano wannan aljana mai suna doguwa. Don haka abu na farko inda ma suka jingina kansu, uwar tasu kwata-kwata babu ita. Tun nan ƙaryarsu ta fara da suka ce su 'yan doguwa ne, babu aljana mai suna doguwa. Babu wani dalili da yake tabbatar da ita. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cewa da suka yi Seyni Kountché ya dogara da su ko yana neman taimakon su ko in ya tashi wani abu sai ya neme su, shi yasa ya gama lahiya. A ina? Mulkin soja ya yi kuma shi ya gama mulkin sojan ko kuma wani ya ƙare shi? Ai ba sauka ya ba, aka yi zaɓe wani ya ci. Shi soja ne kuma ya sauka soja ya hau. Wannan yake bayyana dogaron da ya yi da su bai yi wani amfani ba. Sa'annan mu sani tun inda duniya ta faru, tun daga farkonta har a yau, ba za ka taɓa samun wani labarin wani ba wanda ya dogara da bokaye ko wasu 'yan bori ba ya nasara. Ya ishe ku misali Fir'auna, 'yan borin da ya tara sun kai adadin 'yan borin da suke cikin Nijar da Najeriya na ƙwarai da na ƙarya. Saboda A ranar da za a yi zama da Annabi Musa, sai da ya tara 'yan bori ƙwararri waɗanda suka goge, suka iya, suka san shiga da hita ta bori guda 500,000. Su aka tara, amma kuma mutum guda ya yi nasara a kansu. Ashe ba wani wanda ya dogara da 'yan bori in ka kalli duniya tun inda ta faro har aka zo yau, in dai 'yan bori ne, ba wani wanda ya dogara da su ya yi nasara kuma nasarar shi ta ɗore. Sakamakon haka, da mu 'yan ƙasar Nijar da shugabanni, abin da ya kamata shine mu yi watsi da buƙatar waɗannan mutanen. Ko da wasa ka a yadda a haɗa kai da su. Sakamakon in kaga ka haɗa kai da su, ko da ka yi nasara tun nan duniya ta ɗan wani lokaci ce, kuma in Allah ya kama ka, ka shiga uku. Don haka abu na uku da ya kamata mu sani, gabaki ɗaya bokancin babu wata nasara a ciki. Babu wata nasara a ciki. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muna, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. 'Yan bori, ko wanda bai iya karanta komi ba na wata aya ko wani hadisi, ko wanda bai taɓa riƙa wani asiri ba, ko waɗanda ba su da bindigogi, Allah ya ce 'yan bori ba za su iya cutar da kowa ba sai da izinin Allah. To ta yaya za a yi a ce da 'yan bori ne in ma wani abu zai faru a ce za a tunkari wasu da shi? Bale ma alhamdulillahi, abin da ya tabbata yanzu, matsalar da ake ganin za ta faru, in Allah ya so an zo ƙarshen ta. To amma dai abin da ya kamata mu sani, ko a wannan matsala ko a wata matsala, kan mu kuskura ya zamanto dogaranmu ya zamanto da 'yan bori ne. Dan ba wata cuta da za su iya mutum, bale wani amfanin da za su iya yi. Daga ƙarshe ma Allah cewa yi wala yuflihu sahiru haythu ata. Dan sihiri ba zai taɓa samun nasara ba, ba zai taɓa rabota ba ta kowace hanya ya biyo. Kowace hanya ɗan sihiri ya biyo, ba wata hanyar da zai bi ya rabota ko ya samu wata nasara. Don haka wanda ya dogara da su 'yan sihirin taɓaɓɓe ne, haka wanda ya dogara da su taɓaɓɓe ne. Abin da ba shi da amfani a ga mai yin shi, sa'an nan kuma mai yin shi ɗin bai da wata iko ko wata damar da zai cutar da wani da shi, sa'an nan daga ƙarshe shi mai yin shi ɗin abun yana cutar da shi, to menene amfanin kai wannan abun? Ko a hankalce dai, kai dai da kake da shi bai amfana ma komi, kuma ba za ka iya cutar da wani da shi ba ko ka amfani wani da shi, amma kai kuma yana cutar da kai. Dan duk wani ɗan bori da ka sani, ‘'ya'yan shi suna da matsala, matan shi suna da matsala, shi ma bai da lahiya, yana da ciwon kai da sauransu tun a nan duniya. Sa'annan daga ƙarshe abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nassanta gare su a cikin ayoyi daban-daban na Alkur'ani, kafirai ne. ‘Yan sihiri kafirai ne. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayaɗina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Shaidanu su ne suka yi kafirci waɗanda suke koya mutane sihiri. Wa ma yu'allimani bihi min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba wanda za su koya ma sihiri sai sun ce wannan fitina ce, wannan sihirin kafirci ne, kakka yadda ka koya ka kafirce. To ashe abin da ya kamata mu hankalta, babu amfani cikin sihiri ga mai yi, sannan bai amfanar da wani, bai cutar da wani, sa'an nan kuma shi da yake yi kowane lokaci yana tare da cutarwa. Don haka cewa ƙasar mu ta Nijar, wadda bincike ya nuna cewa mutanenta kashi 99 cikin 100 duk musulmai ne, wani ba zai zo ba ya ce muna an kafa ta da al'ada kuma da al'ada za ta ƙare, ƙarya yake. Sakamakon haka mu ƙasanmu ta musulmai ce, mutanen da suke ciki mahi rinjayen su musulmai ne, kuma shugabanninmu muna kyautata musu zato, kuma ba mu yi musu fatan a ce sun haɗa kai da waɗannan mutanen. Don haka wannan shine abin da ya kamata mu lura, waɗannan mutanen ba wata amfani da za su iya yi muna. Sa'annan kan na wani ƙasa ya ɗauka cewa wai da su aka dogara sa'annan aka zauna lahiya. Ba su da wata amfanarwa a wajenmu, haka kuma ba wata cuta da za su iya yi mu ko su ba za su iya yi muna ko su yi ma wani, amma kowane lokaci su suna cikin cutar da kansu. Don haka da nan da ina ma ne, ɗan sihiri kaka kuskura ka haɗa tahiya da shi, ɗan sihiri kaka kuskura ka nemi taimakon shi. In ka kuskura ka yadda da shi, ka kafirce mu abin da aka saka mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, za ka rayu cikin halaka, ka rasa nasarar ka, sannan daga ƙarshe kuma ka haɗu da Allah yana hushi da kai, Allah ya babbaka ka, ka dawwama cikin wutar jahannama. Allah ya samu dace.